نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. A yau ranar 1 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1447, a daidai da ranar 20 ga watan 1 2026. Ci gaba da karatun littafin At-Targhib wa Tarhib daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 42, haka ne? 42 daidai wani hadisi? An wane? An Abi Hurairata, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, ko ba shi ba? 42 kenan ko darasi na 42. Na'am, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira, Allah ya kara min yadda. Kamar yadda muka sani, matashiyan wa'annan hadisai suna magana ne akan at-targhibu fil mashi ila al-masajidi siyama fi zulami wa ma jaa fi fadliha, kwaɗaitarwa game da yin tattaki zuwa masallaci da ƙafa, musamman a sallolin da ake yi cikin duhu, sallan asubahi da sallar isha'i, waɗanda munafukai ba sa zuwa saboda sun san ba a ganin su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya? Ashe bana nuna muku abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake share zunubai da su ba, wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah yake ɗaga darajar mutane da wa'annan ayyuka? Qalu, suka ce: bala ya Rasulallah. Qala: isbaghul wudu'i 'ala al-makarih. Na farko, cika alola a lokacin da ba a so a cika saboda yanayi na sanyi. Wa kasratul khuta ila al-masajidi, da yawan tattaki zuwa masallaci. Wa intizarus salati ba'da salah, da kuma jiran sallah bayan sallah, yadda Allah ya azurta mu yanzu muka yi sallan magriba, gashi muna jiran sallar isha. Fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Annabi ya ce jiran sallan nan da muke yi, to wannan fa ribati ne, tsaron dako ne, tsaron dako ne, tsaron dako ne, wanda a musulunci an san matsayin wannan aiki na ribat, aikin tsaron dako, aikin da masu kare iyaka suke yi, ma'aikatanmu na custom da ma'aikatanmu na immigration da duk wani force wanda aka tura su iyakan boda domin su dinga kula da shiga da fice a ƙasanmu. Wannan aiki ne mai girma, mai daraja a wurin Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irin wannan daraja da ake ba ma'aikatanmu na custom da ma'aikatanmu na immigration da sauran forces waɗanda suke ba da tsaro akan iyakan ƙasa, aiki ne mai darajan gaske. To kai Allah ya sa kai ba custom ba ne, kai ba immigration ba, kai ba soja ba, kai ba ɗan sanda ba. To sai Annabi ya ce in aka yi sallan magariba ka zauna kana jiran isha'i, za a baka ladan da za a ba custom da immigration da sauran forces ɗin. Shi kuma wannan ladan yaya yake? Akwai hadisi ne, hadisin ya faɗa, akwai wani hadisi da ya faɗi daraja da girman ladan masu tsaron dako. Wa zai faɗa mana hadisin? Wanda ya faɗa yana da littafi, amma ban zo da littafin ba. Shi kenan, bari riƙe littafi na tunda ban zo da shi ba. Hadisin ya ce, ko ka yi niyan faɗa ne? To hadisin ya ce: ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alaiha, wa mawdu'u sawti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma 'alaiha. Annabi ya ce ribatu yawmin fi sabilillah, yini ɗaya Da ma'aikacin custom ko immigration, kowane force da aka sa su akan iyaka su tsare mana iyakanmu, kar a shigo mana da makamai, kar a shigo mana da kayan shaye-shaye, kada waɗanda za su shigo ba bisa ka'ida ba su shigo. Darajar wannan aikin nasu, ladan da ake ba duk wanda yake wannan aiki fi sabilillahi, ya tsaya baya karɓan cin hanci, baya karɓar rashawa, ba a haɗa baki da shi a shigo da kayan da gwamnati ta hana, duk wani almundahana baya yadda a yi da shi, ya tsaya fi sabilillahi. Annabi ya ce ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma alaiha. Wannan yini ɗaya abin da za a baka kai wannan ma'aikaci, to ya fi duniya da duk abin da ke cikin duniya. To kai kuma ka yi wannan aiki, la'alla ka shekara 30 kana wannan aiki fi sabilillahi, ba a taɓa yin wani abu ba daidai ba tare da kai. In kuma ka yi, to ka tuba, ka san yadda za ka warware. In ka yi, to ka tuba, ka san yadda za ka warware. Don haka shi yasa aka ce in mutum zai gina ramin mugunta ya gina kaɗan ko don ta ya je ya faɗa. To in mutum ya samu wata dama, shaiɗan na ziga shi ya yi wani sata, wallahi ya yi a hankali, don in ya tashi tuba ya iya tuba. Irin mahaukatan kuɗin da ake satar nan, sanda ka tashi tuba, kai kana tsammanin 'yan Najeriya ran lahira za su yafe maka ne? Wai anya ko 'yan Najeriya za su taru su ce to jama'a mun yafe ne? Ai abin da ya da wuya. To wannan aiki na ribati babba ne. Annabi ya ce wannan zama da muke, mun yi sallar magariba muna jiran sallar isha'i, ana ba mu ladan masu ribati ne. Babban aiki ne. Wanda ya fita yanzu ya je ya zauna akan tebur, me zai karu da shi akan tebur ɗin da ya zauna? Wanda ya je ya zauna ya ji labarai ya dawo, me amfanin labaran? Allah ya sa mu zamo cikin masu rabo. Rawahu Malik wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, wa lafzuhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kaffaratul khataya, abubuwan da ke warware kai kankara zunubai, isbaghul wudu'i ala al-makarih, cika alola, ka yi alola cikakkiya ba lam'a a lokacin da ake kin yin alolan lokacin sanyi. Wa i'malul aqdami ila al-masajid, da yin amfani da kafafuwa zuwa masallatai. Wa intizarus salati ba'da sala, in an yi sallah ka jira zuwa wata sallah. Wayannan abubuwa ne fa wanda duk zaka iya yi kuma zaka dinga jin daɗi. Yanzu wata rana sai ya zamana a ce to yau za a yi hutu, yau ba aiki misali, ko kuma wani al'amari dai ya taso wanda zaka ɗan samu dama wanda kasuwa ma ba za ka ba. Ranan kawai in kai sallan azahar ka zauna masallaci kai ta karatun Qur'ani zuwa sallan la'asar, ko kuma in kai la'asar ka zauna har zuwa sallan magariba. Wato natsuwar da zaka samu ka yadda cewa babu inda ya fi daɗin zama a duk duniya fiye da masallaci. Ka ji ka samu natsuwa, ka tabbatar cewa lalle inda kake zaune ɗin nan ɗakin Allah ne, don sai ka ji a jikinka. Jama'a, a dinga samu ana yin wannan lokaci bayan lokaci, ko babu darasi ko da darasi, ka zo ka zauna a masallaci, in an yi magariba ka zauna har a yi isha'i. Wannan zama da za ka yi, kai kanka sai ka nutsu cewa lalle a ɗakin Allah kake. Ko ballantana kuma ka samu Ƙur'ani, ko kana karatu a hankali a hankali a hankali, duk minti 15 ka karanta hizifi ɗaya, ai insha Allahu minti 30 ai ka samu hizifi biyu. In aka samu awa 1 tsakanin magriba da isha'i ka samu hizifi huɗu. In Baƙara ce zaka karanta, ne ya rage maka? Saura tilkar rusulu, ko ba haka ba ne? To ka gani ai an samu abin da aka samu ko? Allah ya sa mu rabauta. رواه ابن ماجه أيضا من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، إلا أنه قال: ألا أدلكم على ما يكفر الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. فذكره. ورواه ابن ماجه في صحيحه من حديث جابر رضي الله عنه، وعنده: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويكفر به الذنوب؟ Duk dai ma'anansu ɗaya, illa lafuzzan ne suke bambanta. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إسباغ الوضوء في المكاره. Cika alola, in aka ce asbaga ya cika abu, in aka ce dir'un, kamar yadda mai risala ya faɗa ko, Da ya zo yin magana akan kayan da mace za ta sa in za ta yi sallah, ya ce dir'un sabighun, sabighun kenan isasshe. To shine ka yi alwala cikakkiya isassa fil makarihi, a lokacin da ɗan adam bai son taɓa ruwa. Wa i'malul aqdami ila al masajidi, da yin amfani da kafafuwa zuwa masallatai. Wa intizarus salati ba'da salah, da jiran sallah bayan sallah. Yaghsilul khataya ghaslan, wannan na wanke zunubai yadda ka san in mutum ya rubutu a allo ya wanke shi tas, ya zama ba komai na rubutun. رواه أبو يعلى والبزار بإسناد صحيح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد أو راح. Na yi bayani kan wannan kalmomin guda biyu ko? Gada ilal masjidi tafiya masallaci ne, raha ilal masjidi shi ma tafiya masallaci ne. Amma me bambanci tsakanin gada da raha? Na'am, bismillah. Mene? Na'am. Na'am. To, bai ba da ansa ba. Na farko dai ya ce gada wanda ya tafi da safe, wannan ya ci algudu wato shine fita da safe. Amma raha sai ya ce kamar wanda ya tafi. Ka kama ɗin nan to ba ansa ba ce. Wa zai ba shi wanda ba kama? A ba da ansa mara kama, amsa ta sosai. Ku gyara ne to, ya faɗi gada wanda ya tafi da safe, raha sai ya ce kamar wanda ya tafi da yamma. Wanda ya tafi da yamma, to kun gyara ne magana amma dai kuskure ne. Raha ɗin yau wato faɗa mu ji menene gyara to. Gyara tun da ka ce yauwa. Ina raha fa? Ai ne bayani kan wannan. Ran da ne bayani akan hadisin sallan Juma'a akan cewa man raha fi sa'atil ula fa ka'annama qarraba badanatan, baqaratan, a kharufan, dajajatan, baidan. Ba ya ce man raha ba sallallahu alaihi wa sallama, har na ce dole ne a yi amfani da majazi da haƙiƙi a wannan hadisin. Ko dai ka fassara sa'a a majazi, to raha kuma ya zamo haƙiƙi, wanda shine mazhabar Malikiya, ko kuma ka fassara ra'a, ko kuma ka fassara a sa'a a haƙiƙi, raha kuma ya koma majazi, wanda shine mazhabar Shafi'iyya. Dole ne sai ka yi ingausa, sai ka haɗa majazi da haƙiƙi a nan, in ba haka ba zai fassaru ba. Ba na taɓa wannan bayanin ba. Arrawahu daga sallan azahar ne arrawahu. Gada shine fitan sassafe, fitan safiya. Rawahu kuma raha shine daga sanda rana ta zawali. To kaga nan wurin sai ya ce man gada ilal masjidi, wanda ya tafi masallaci tafiyan safiya, auraha ko kuma ya tafiyan daga bayan zawali har zuwa dare kenan, kaga azahar ta shigo, la'asar ta shigo. A'adda Allahu lahu fil jannati nuzula. Allah subhanahu wa ta'ala yayi mai tattali, yayi mai tattalin tarya, shine nuzula, nuzulan min ghafurir rahim. Irin taryan da ake wa bako ɗin nan, to Allah ya yi mai tarya na musamman. Kullama gada auraha, duk lokacin da ya tafi masallaci da sassafen nan sallan asubahi, auraha ko kuma ya tafi da azhar ko da la'asar. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Wa an Abi Umamah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin bai inganta ba, amma kamar yadda na faɗa, al-Imamu al-Munzari ya riga ya saba idan ya kafa babi, babin da ke magana akan kwaɗaitarwa akan tafiya masallaci a musamman asubahi da isha'i, to zai kawo hadisai ingantattu da suka tabbatar da wannan babin. To daga baya kuma zai kawo waɗansu hadisai waɗanda la'alla ba su inganta ba, amma dai asalin maganan ta riga ta tabbata da Ƙur'ani da hadisi. To kamar wannan misalin wannan hadisi, kaga maudu'i ne, amma kuma ma'anan shi ya riga ya gabata. Al-ghudu war rawahu ila al-masjid min al-jihad fi sabilillah.
Tafiya masallaci da safe ko da yamma yana cikin jihadi fi sabilillah. Rawahu Tabarani fil Kabir min tariq al-Qasim an Abi Umama wa an Buraidah radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: bashir al-masha'ina fi dhulami ila al-masajid bin nur tam yawm al-qiyamah. Annabi ya ce kayi albishir ga masu tafiya cikin duhu zuwa masallatai, kai musu albishir ranar tashin alkiyama suna da haske, cikakken haske. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun gharib. Qala al-Hafiz Abdul Azim. Abdul Azim shine ainihin mawallafin littafin al-Imam al-Mundhiri ko al-Hafiz Abdul Azim. Wa rijalu isnadihi thiqatun. ورواه ابن ماجه بلفظه من حديث أنس. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله ليضيء للذين يتخللون إلى المساجد fi zulami. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai haskaka wa waɗanda suke kutsawa suna tafiya cikin duhu zuwa masallatai binurin sati'in yawmal qiyama, da rana mai haske ranar tashin alkiyama. رواه الطبراني في الأوسط بإسناد حسن. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مشى في ظلمة الليل إلى المسجد لقي الله بنور يوم القيامة. Wanda cikin duhun dare ya tafi masallaci, a ranar alkiyama zai gamu da haske. Ma'ana, duk dai waɗannan hadisai suna magana kan sallan asubahi, muhimmancin ratsa dare a zo sallar asubahi da kuma sallar isha'i. Rawahu Tabarani fil Kabir bi isnadin hasan wa Ibn Hibban fi sahihi wa lafzuhu qala: man masha fi zulumati al-layli ila al-masajid atahu Allahu nuran yawm al-qiyamah. Wa an Abi Umamah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama: bashir al-mudlijina. Al-idlaju kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi, ya ce: man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila. Man khafa adlaja shine addulja wa shay'un min ad-dulja. Shi kuma a wani hadisin, dulja shine tafiyan dare, tafiyan da matafiya suke yi lokacin zamanin da akwai sahara da zafi. To sai ka gani matafiya idan za su yi tafiya da daddare bayan sallar isha'i, sai a yi ta tafiya da daddare saboda babu rana. Sai a yi dogon tafiya cikin daren nan, ana kallon taurari, ana sanin ina ne za a bi, ina ne gabas, su ta bin taurari suna tafiya. Idan gari ya kusa wayewa, sai su ɗan yi bacci su huta, su yi asuba. In suka huta suka yi asuba kuma, sai su ƙara niƙan tafiya, su yi tafiya sai hantsi rana ta ɗaga, sai kuma su daina, samu wuri su kwanta su huta har bayan la'asar zuwa azahar, sannan kuma a ɗora tafiya. To addulja shine tafiyan dare. Addulja tafiyan dare. Idan mutum ya yi dulja kuma sai ya yi a'arasa, shine zaka ji an ce a'arasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi makani kaza, ma'ana Annabi ya yi tafiyan dare kuma ya yi bacci a ƙarshen dare a wuri kaza. Wannan shine ya ce bashirul mudlijina ilal masajidi, kai albishir ga masu tafiyan dare zuwa masallatai, fi zulami, cikin duhu, bi manabira minan nuri yawmal qiyama yafza'u an-nas wa la yafza'una. Mutane na jin tsoron fitowa da daddare, su ba sa jin tsoro. Hadisin daidai ya gabata irin wannan, ko da yake wannan isnadin shi akwai magana. Rawahu Tabarani fil Kabir wa fi isnadihi nazar. Wa an Sa'd ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu. Sahal ibn Sa'ad, kaga wurin ku radiyallahu anhu aka rubuta ko radiyallahu anhu ma? Anhu, to ai anhu ma ya kamata a sa ko? Sa'ad Sa'idi ai shi ma sahabi ne. Sahabbai an shi ma Sa'ad Sa'idi sunan shi ma Sa'ad ibn Malik. Sahabban Annabi masu suna Sa'ad ibn Malik su biyar ne. Sa'ad ibn Malik, sahabban Annabi sunan su ɗaya Sa'ad ibn Malik, Sa'ad ibn Malik su biyar ne. Guda biyu ne ba ku sani ba, amma guda uku kun sani. Wa zai faɗi guda uku? Ga ɗaya a gabanku, Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, baban shi Sa'ad As-Sa'idi, sunan Sa'ad ibn Malik As-Sa'idi. Da akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, Ai kowa ya san shi. To banda wannan fa, da akwai waye na ukun shahararre? Guda uku ne shahararre: Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, baban Sa'ad Sa'idi, Sa'ad ibn Malik, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Malik. To da akwai ɗayan, shi ma shahararre ne, kowa ya san shi, Abu Sa'id al-Khudri, sunan Sa'ad ibn Malik. To su ukun nan shahararru ne. Da akwai sauran Sa'ad ibn Malik wanda al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cikin al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ya kawo waɗansu guda biyu, su ba su shahara ba dan sun musulunta ne bayan fatahu Makka, ba su shahara ba sosai. To su ma Sa'ad ibn Malik suke. Yanzu in ka tambayi wani ɗan ƙwallon da suka buga ƙwallon nan na Afirka, sun san sunan kowa a cikinsu, ba wanda ba su sani ba gaba ɗaya. Wallahi wani yaro in ya zauna zai iya faɗa maka sunan 'yan team ɗin Najeriya dukansu. Ni abin ban mamaki yake ban. Ashe da lokacin hadisi ne, da duk mahaddata hadisai ne, isnadi za su yi ta haddacewa ashe. Amma abin zai baka mamaki, ka ga sunaye, wani sunan ma baka iya faɗan shi ba, amma yaran nan duk sun haddace su. Malam zai faɗa maka 'yan team ɗin Najeriya da wanda suka buga ƙwallon da wanda suka zauna a kan benci, duk zai baka sunansu. Ba ma 'yan Najeriya ba, abin da zai baka mamaki, har 'yan team ɗin wata ƙasan ma wai duk ya san sunansu. Ajib malam, ajib. Ma'ana kenan da akwai mauhiba, kenan akwai mauhiba. Ƙasashen da suka ci gaba ba a tozarta mauhiba. Akwai makarantu da akan buɗe na yara 'yan baiwa, akan buɗe musu makarantu sai a yi amfani da baiwan nan tasu da Allah ya ba su. Kaga wanda suka extra kenan ko waɗanda su sun wuce, Allah ya ba su baiwa ta musamman, sai a kula da su. Da akwai wanda suke 'yan tsakiya, su ga sauran makarantu nan waɗanda ake ciki. Da akwai wanda su kuma ƙwaƙwalwarsu ba ta ja sosai, amma ba a san baiwar da Allah ya ajiye musu ba. To kamar mu a Misira sanda muke can, akwai abin da ake cewa alkulliyatu sana'iyya. Haka ne ko Dr. Wais? Alkulliyatu sana'iyya ake ce musu. Ai shine polytechnic, ai shine ai polytechnic. Eh, polytechnic shine alkulliyatu sana'iyya. Ma'ana wai yaro wai ya yi jarabawa, wai ya faɗi English, wai shi kenan ba zai je university ba. A'a, a'a, za a ce ya yi resiting. In yi resiting bai kawo ba, sai a ce ko tafi poly. Ba ai ba a jira. Ai ɗalibai suna gama jarabawa a watan June, July ɗin nan, September kowa ya shiga higher institution. Wata 2 ake zama. June, July ɗin nan an yi jarabawa, ko June an yi jarabawa, July da August an gama hutu, September duk wanda ya jarabawa ya shiga jami'a. Wanda kwakwalwar shi ke ja sosai ya wuce university, wanda kwakwalwar shi ba ta ja sosai shi kenan da akwai alkulliyatu sana'iyya, shine polytechnic. Amma wai a ce wai abin nan, wai kai kwakwalwarka ba ta ja, ba za ka yi karatu ba, an san baiwar da Allah ya yi maka ne? Ai ba a sani ba. Ai wani shi karatun ne baya so kawai, shi duk an addabe shi ne da karatun, amma idan aka haɗa mai karafuna sai ya ƙera jirgin sama. Shi kuma nan yake da baiwa. Wani kuma sai karatu malam, sai hadda malam, amma duk karatun a haddan ya ƙare, duk karatun a haddan ya ƙare. Daga haddan shi kenan. Ko ɗalibanmu da suka karanta pharmacy suna ƙera mana Panadol ne da capsule, duk ba sun yi hadda sun gama karanta pharmacy ba, sai aka buɗe kamfanonin ƙera Panadol da capsule. Amma da an ce sun iya karatu, to kaga su wa'annan fa 'yan hadda ne fa. To da akwai kuma 'yan aiki nan kuma zaka samu wanda shi kuma bai da WAEC mai kyau, amma Allah ya bashi baiwan fahimtar magani, to sai a yi amfani da shi. Haka al'amuran suke. Allah ya taimake mu. Wayannan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kamata mu san sunayensu fiye da sunayen 'yan ƙwallo. Kuma mutanenmu suna da baiwa, a sanar da su ne kawai zaka gani ana riƙewa kuma ana ƙara ganin darajar wayannan bayin Allah. Wannan sahabi mai daraja ƙala ya ce, ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, liyubashshir al-masha, liyubashshara ko المبني للمجهول kenan, liyubashshira al-masha'una fi zulami ila al-masajidi bin nur tam yawm al-qiyama. Ayi albishir, annabi ya ce ayi albishir Ga waɗanda suke zuwa masallaci cikin duhu, da cewa suna da cikakken haske a ranar tashin alkiyama. رواه ابن ماجه وابن خزيمة في صحيحه، واللفظ له والحاكم، وقال صحيح على شرط الشيخين، كذا قال. Amma ingantaccen hadisi ne. قال الحافظ المنذري kenan، وقد روى هذا الحديث، وقد روي هذا الحديث عن ابن عباس وابن عمر وأبي سعيد الخدري وزيد بن حارثة وعائشة وغيرهم رضي الله عنهم أجمعين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المشاؤون إلى المساجد في الظلم أولئك الخواضون في رحمة الله تعالى. Shi ma wannan isnadin shi akwai magana. Waɗanda suke tafiya zuwa masallaci cikin duhu, waɗannan su ne masu kutsawa cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisi da muka karanta makamancin wannan da muka karanta shi a baya, wanda yake da wannan ma'anan kai tsaye. Ina so na ga lafazin ne. Yawwa, ga yi can hadisin a nawa kwafin 477, wanda ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna Allah qala inna Allah la yudhi'u lilladhina yatakhallaluna ila almasajid. Ko to kaga nan wurin da aka ce almasha'una ila almasajid fi zulami ulaika alkhawaduna, kaga can an ce yatakhallaluna, nan kuma an ce khawaduna. To amma kaga wannan isnadin shi da'ifi ne, amma ga ma'anan shi ya zo a hadisi kuma sahihi. To haka abin yake. رواه ابن ماجه، وفي إسناده إسماعيل بن رافع تكلم فيه الناس، وقال الترمذي: ضعفه بعض أهل العلم، وسمعت محمدا يعني البخاري يقول هو ثقة مقارب الحديث. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة. Wanda ya yi alola ya tafi masallaci don sallan farilla. Akwai hadisi ingantacce wanda muka yi magana akan satin da ya wuce, cewa mutum ko ya je masallacin bai samu jam'i ba, yana da ladan jam'i. Shi wannan mun yi shi a wancan satin ko? To shi wannan da zamu karanta yanzu da ya ce yana da ladan aikin haji, shi wannan bai inganta ba. Fa ajruhu ka ajril hajjil muhrim, inda aka ce wanda ya je jam'i na da ladan aikin haji, to shi wannan ba sahihi bane. Wa man kharaja ila tasbihi duha, wanda kuma ya fita daga gida ya tafi zuwa sallan walaha, shi ma wannan lafazin bai inganta ba, amma akwai hadisi ingantacce shi kuma akan muhimmancin mutum da hantsi ya yi alola daga gida ya je masallaci ya walaha ya dawo. Wannan ma akwai falala na musamman a kai, la'alla za mu karanta shi nan gaba, amma wannan ruwayar tana nuna haka, sai dai ingantaccen za mu karanta ta a gaba insha Allah. Mutum ya yi alola, kana zaune a gida ka yi alola ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 na safiya, ka zo masallaci ka yi raka'a biyu. Wato abin yana da falala sosai, Annabi ya kwaɗaitar akan yin haka. Lokaci ne wanda mutane an gafala daga ambatan Allah. Ƙarfe 10 dare ba? Eh, ka je Hauta ka gani, in ƙarfe 10 safiya kai, ƙarfe 10 safe, an gafala ba ambatan Allah. Ka je Kwata ka ga me ake yi ƙarfe 10 na safiya. Ka je 'Yan Tumatir ka ga me ake yi ƙarfe 10 na safiya. Ka je shiga kasuwa ƙarfe 10 na safiya ga me ake yi. Ka je makarantu ga me ake yi. Ka je jami'o'i ga me ake yi. Ka fito cikin gari ga me ake yi. Ƙarfe 10 na safiya, wanda ka ga lokacin ya yi alola yana wa Allah sujada, to mumini ne. Lokacin kowa ya shagaltu, yana ta abin da ya kamata ya yi. Kaga ai ban ce ka je kotu ka ga me ake yi ba ko? Saboda mu ma ai ibada muke yi kuma. Dan kana yin walaha to mu ma ibada muke yi. Kaga shi yasa ban ce kotu ba. Amma ko ladan lokacin baya ibada, yana can yana wata sabgar daban. Yawwa, ita sallar walaha a wannan lokaci za mu zo kan hadisi musamman akan muhimmancin Sallan walaha mutum ya zo masallaci ya yi a lokacin da ba a wa Allah ibada a masallaci. To yana da kyau, musamman in kana da access ga masallacin, saboda yanzu dole ne a samu tsaro. Masallatanmu da akwai abubuwa da dama wanda ba zai yiwu mu bar su a buɗe ba, saboda ana yin ɓarna, ana ta'annuti iri-iri, wanda ya zama dole mu dinga kulle masallatai. Wa man kharaja ila tasbihi duha la yansibuhu illa iyyahu fa ajruhu ka ajri al-mu'tamiri wa salatun ala ithri salatin la lagaw bainahuma kitabun fi illiyina. Yin sallah bayan sallah yadda muke jiran sallah babu wargi tsakaninsu, rubutacce ne a cikin littafin illiyin, littafin yan aljanna. Rawahu Abu Dawud min tariq al-Qasim bin Abdurrahman an Abi Umama. Qawluhu tasbihu ad-duha yuridu salat ad-duha, wa kullu salatin yatawwa'u biha fa hiya tasbihun wa subhatun. Duk sallar nafila ana ce mata tasbihi, duk sallar nafila ana ce mata subhatun. Qawluhu la yansibuhu aw la yut'ibuhu wa la yuz'ijuhu illa dhalika. Wan nasabu bi fatihi an-nun was sad al-muhmala jami'an huwa at-ta'abu. Ma'ana mutumin da yake ba abin da ya tsaya ya wahala akai, ya gajiyar da kanshi akai irin sallan walaha. Wa anhu radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: thalathatun kulluhum daminun ala Allah. Akwai mutane uku, waɗannan mutanen Allah ya lamunce musu su je kawai, Allah ya ba su garanti. In asha ruzika wa kufiya. Waɗannan mutane uku idan Allah ya ja kwanansu za a azurta su, kuma za a biya musu bukatunsu, a isar da su akan duk abin da suka sa a gaba. Wa in mata, in kuma suka mutu, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. To wayannan mutane guda uku, waye na farkon su? Na farko, man dakhala baitahu, duk wanda yanzu muka idar da sallar isha'in nan ya zo shiga gida sai ya ce assalamu alaikum. Kai, wato musulunci akwai falala malam. Sallaman nan da kai ka shiga gida da sunan assalamu, Allahumma anta salamu, sunan Allah ne assalamu. Da za ka shiga gidan sai ka ce wa 'yan gidan assalamu alaikum, fa huwa daminun ala Allah, to Allah ya lamunce ne. Idan ka mutu da sallaman nan da kai, Allah zai sa ka a aljanna. Idan kuma baka mutu ba, Allah zai rufa maka asiri. Na biyu, wa man kharaja ila al-masjid fa huwa daminun ala Allah. Wanda yayi alwala ya dawo aikin nan da yamma, an yi la'asar, mutum ya je gida ya dan canza kaya, ya dan cire takalmi, ya sa silifas, ya canza hula, ya dan sa jallabiya, ya alwala, ya taho masallaci. Ina za ka? Zan je masallaci ne kawai, abin da ya fito da shi kenan. Allah ya lamunce ne. Inda zai wafati shi ɗan aljanna ne, in kuma ya koma gidan bai wafati ba, to Allah zai rufa ne asiri. Na uku, wa man kharaja fi sabilillahi fa huwa daminun ala Allah. Hakan nan waɗanda suka fita yaƙi fi sabilillahi, sojojinmu da suka tsaya suka riƙe gaskiya, suke abin da ya kamata, waɗannan fi sabilillahi ne, su ma suna cikin wannan kaki, Allah ya lamunce musu. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Hibban fi sahihi, wa ya'ti ahadithu fi hadha an-naw'i fi al-jihad wa ghairihi insha Allah ta'ala. Wa an Salman al-Farisi, daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: man tawadda'a fi baitihi fa ahsana al-wudu'a. Duk wanda yayi alola tun daga gida, yayi alolar da kyau, summa atal masjid, ya zo masallaci, fa huwa za'irullahi, ya kawo wa Allah ziyara ne. Allahu akbar. Allah fa aka ce. Yanzu yanda a ce nan wurin muna jira ne kawai, nan da saura minti 15 gwamna zai fito ya gan mu, ko shugaban ƙasa zai fito ya gan mu, ai za ka gani kowa yana shauƙi, ba wanda zai ƙosa. To fa kar ka manta, nan wurin mun kawo wa Allah ziyara ne. Cikin rahama ta Allah, Allah ya aje mana masallatai, ya ce yana so ya dinga ganin mu sau biyar. Ai asali ma sau 50 ya ce mu dinga zuwa. Annabi Musa ya ce, ya Rasulallahi, a'a, ni fa ne fama da Banu Isra'ila, ni na san halin mutane, Kafin ka zo ba za su iya 50 ba. Aka 40, 30, 20, 10 ta koma biyar. Annabi Musa ya ce biyar ɗin nan ma fa ba iyawa za su yi ba. Subhanallah. In sai ga wani sai ƙarfe 6 zai yi la'asar. Annabi ya ce ni dai na ji kunya. Sau biyar ina zuwa an bani 50, an ban 40, 30, 20, 10, sau biyar. Na shidan an ce an bani biyar, sannan kuma in ce ba abin nan a sake. Ya ce shi dai gaskiya ya ji kunyan Allah. Yana juyawa kawai sai Allah ya kira annabi. Ya ce inni anjaztu wa'adi wa khaffaftu li ibadi. Alƙawarin da na yi na cewa salloli 50 za a yi, 50 ɗin nan ne Allah bai canza ba. Amma ku je ku yi 40, Allah ya ba ku, ku je ku yi biyar, Allah ya ba ku bonus ɗin 45 kyauta. Yanzu ba za mu isha ba, to za a ba mu bonus ɗin guda tara, isha tara kyauta. Kaga ba mai wannan bonus ɗin, ba mai wannan bonus ɗin sai Allah. Ka yi asuba ɗaya, za a baka asuba tara, ita kuma wannan kyauta ce. Dan Allah ya ce yi alkawarin sai mun yi sallah 50, Allah ya ce ba zai canza ba. 50 ɗin nan dole mu yi su, amma mu yi ɗaya ya dinga ba mu tara. Kuma inda Allah ya ce sai an yi 50 ɗin, ya za mu yi? Wanda ba zai ba ya ɗaga hannu. Da wanda zai ɗaga hannu? Babu. Inda an ce mu yi 50 ɗin ba dole mu yi ba? Wallahi dole mu yi. Dole mu yi 50 ɗin. Inda an ce mu yi 50 ɗin, wallahi dole mu yi ta. Ko ba ke yawa ba. Saboda 50 ɗin a yini awa nawa ne? Awa 24 ne. 50 ɗin ai ba za ta yi mana awa 12 ba. Saboda yanzu misali ba biyar muke ba, asuba minti 10, azahar 10, la'asar 10, magriba 10, isha 10. Minti nawa? Minti 50? To ne da su minti 12 ma. Ba awa ɗaya ba kenan? Ko ba haka ba ne? Asuba awa sha, minti 12, azahar 12, la'asar 12, magriba 12, isha'i minti 12. Awa ɗaya kenan ko? To inda 10 ne za mu yi awa nawa kenan? Awa 10 za mu yi kenan ko? Inda 10 ne, ko ba haka ba ne? Ya lissafin yake? Eh? Yawa, inda 50 ne, to inda za mu yi so 10 ne, shine zai koma biyar ne gare mu? Ha, lissafi na daidai ne mana. Lissafi na daidai ne. 50 ne za mu yi, aka ce mu yi biyar a bamu 45. Yanzu biyar ɗin da muke yi, ai shi ne 1 over 10 ɗin 50. Ko ba haka ba ne? To ai times 10 kenan. Wannan ba su ci maths ba a WAEC. Ba su ci maths ba a WAEC wa'annan. Haka ne lissafin. Salloli biyar ɗin ne su ne awa ɗaya. To biyar sau 10 nawa? 50. To shi ne awa 10. Ai a yini inda sau 10 ne ma awa 10 ne, muna da sauran awa 12 da za mu yi bacci mu nemi abin duniya a cikinsu. Na'am, 14 ko? Masha Allah, muna da sauran awa 14 da za mu yi bacci mu nemi abin duniya, amma Allah ya sauƙaƙa mana malam. Mun gode Allah, Allah na son mu malam. Eh, mu yi ibadan ta awa ɗaya, ya bar mana awa 21. Kuma har da ma bayan an ba mu duk abin da muka yi a ninka mana sau 10, kuma zunuban da muka yi illan lamam ɗin nan a tsakani su kuma ma duk sallan duk tana kankare su kuma. Da alola kuma, Allah ya gafarta mana. Na'am, ya ce mene? Ya ce wa haqqun alal mazuri an yukrima za'ira. Annabi ya ce haƙƙi ne akan wanda aka ziyarta ya karrama wanda ya ziyarce shi. Kaga hadisi ne tabbatacce, hadisi ne hasan. Hadisi ne hasan. Duk wanda ya zo masallaci ya kawo wa Allah ziyara ne. رواه الطبراني في الكبير بإسنادين أحدهما جيد، وروى البيهقي نحوه موقوفا على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بإسناد صحيح. Kawo wa Allah ziyara.
وروي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خرج من بيته إلى الصلاة فقال: اللهم إني أسألك بحق السائلين. Wannan hadisi bai inganta ba, shahararren hadisi ne amma bai inganta ba. Da akwai alfaz a ciki waɗanda malamai sun yi magana akan rashin ingancin waɗannan alfaz ɗin, bayan kuma ma abin nan rashin ingancin isnadin shi kanshi. Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka, kaga wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka, wannan kuskure ne, la yajuzu hada. Bari mu karanto isnadin hadisin yadda yake. Amin afuwa, na buɗo hadisin daga cikin rawahu wane ne? Rawahu Ibn Majah ko? Na'am. Yawa, shine hadisi na 778 a cikin littafin Sunan na Ibn Majah rahimahullahu. A cikin isnadin hadisin yake cewa: حدثنا محمد بن سعيد بن يزيد بن إبراهيم التستري قال حدثنا فضل ابن الموفق، to wannan rawun da'ifi ne, Abul Jaham. قال حدثنا فضيل ابن مرزوق، shi ma da'ifi ne. An gane, an samu mutane biyu a cikin riwayar waɗanda dukkansu da'ifai ne. Sannan an Atiya an Abi Sa'id, a wannan Atiyatul Aufi shi ma shahararre ne, shi ma da'ifi ne. To isnadi ne musalsalun bid du'afa'i. Al-Fadl ibn Muwaffaq fihi da'af, haka Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Taqribut Tahzib. Fudail ibn Marzuq ar-Raqashi ar-Ru'asi al-Kufi, wannan shi kuma saduqun yahimu. Sannan sai Atiyatul Aufi, shi kuma wannan ainihin yana da illoli da yawa. Na farko saduqun ne yukhti'u kathiran, sannan na biyu kuma wa kana shi'iyyan, sannan na uku kuma mudallisan shi kadai. To wannan isnadi na wannan hadisi isnadi ne wanda ya tattaro rijalu masu rauni, ya zamo musalsalun ne biddu'afa'i, da akwai matsala sosai cikin isnadin. Yanzu kalman farko, yanzu kun ga mun fara abinda nake so a gane a nan wurin. Idan za a yi magana kan ingancin hadisi ko rashin ingancin shi, ana fara duba mai malamai suka ce ne game da hadisin. Ba wai za ka ce ni wannan hadisin a ra'ayina bai yi min ba, tunda bai min ba to bai inganta ba. To kai kuma awa yaushe ne ra'ayinka ya zama ma'auni a addinin Allah? Ko ba ka jin kunya ma a ce za a bauta wa Allah da ra'ayinka? Ya zama na za a bauta wa Allah ala ra'ayi wane? Wannan ai tsaurin idon yayi yawa. To wannan isnadi ne wanda yake da rauni matuƙa gaya. To mu zo mu kalli ma'anan hadisin. Kalman farko na hadisin da kalma ta biyu ta hadisin ya saba. Bayan menene na faɗa ya fara saɓawa? Isnadi. Yawa, wannan shine magana. In za a yi magana, dan na ji wani wanda mu ba mu buƙatan faɗin suna yana cewa shi duk wani hadisin da ya ne to shi wannan ya yarda da hadisin. Dan ƙalaƙato ne, an sani sananne ne, amma ba za a faɗi sunan shi a wannan kujerar ba. Yana cewa shi in hadisi ya ga yayi ne to ya yarda, amma duk wani hadisi da ya ga cewa shi bai ne ba, ko ya taɓa annabi, ko ya taɓa wani, ko ya taɓa wani, shi gaskiya shi wannan hadisin kawai mai rauni ne a wurin shi. Shi kawai yana da wani test ne kawai game da hadisai. Hadisin da test ɗin shi ya ne to ya inganta, hadisin da test ɗin shi bai ne ba bai inganta ba. Ikon Allah kawai shi ne wannan. To da Allah ya tashi jarraban shi, sai Allah ya jarrabe shi da wani abu ɗaya. Mutumin da ya zo ya ce hadisan nan ƙarya ake wa annabi, ya ce Muslim maƙaryaci ne, a'udhu billah.
Ya dinga janyo malaman hadisi, Bukhari duka, ya ce duk maƙaryata ne. Bayan duk ya gama wannan abin na kushe hadisi, sai kuma ya tashi ya wanke ƙafafu, ya je kuma wurin masu Salatul Fatihi, ya ce shi kuma ya yarda da su. To baka yarda hadisin da aka rubuta a zamanin Annabi ba, domin Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana rubuta hadisi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Littafi shi yake da shi, kuma haka aka ruwaito har ya zo gare mu. To aƙalla ma cire shi, kawo Imam Malik da ya rasu shekara 179 bayan hijira, a ƙarni na biyu bayan hijira. To sai ka ce baka yadda da muwaɗɗan da Imam Malik ya rawaito ba gaba ɗaya, wanda rubuta Muwaɗɗa da aka yi bai kai shekara 150 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To sai ka ce ka yadda kuma da wata ibada da mafarki, wai ka yadda da ita. To wannan ai ɗimuwan ta yi yawa. Wanda zai yadda Bukhari da Muslim ya ce amma ya yadda da Jawahirul Ma'ani, to su waɗanda suke da Jawahirul Ma'ani su yake zagi, domin gaskiya ya ci mutuncinsu. Ka ce baka yadda da Bukhari da Muslim ba, ka ce Muslim maƙaryaci ne, amma ka ce ka yadda da Jawahirul Ma'ani da aka rubuta shi a ƙarni na 13 bayan hijira, amma baka yadda Bukhari da Muslim da aka rubuta shi a ƙarni na uku bayan hijira ba, sai abin da aka rubuta a ƙarni na 13 bayan hijira. To kai duk wanda ya maka wannan, ka san cewa yana maka shigo-shigo ba zurfi ne, yana maka shigo-shigo ba zurfi ne. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayi ne. Duk wanda ya karyata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisan da al'umma suka karɓa suka yadda da shi. Yanzu hadisan Muwaɗɗa Maliki, me yasa ake cewa Muwaɗɗa Muwaɗɗa ɗin? Saboda an riga an tattake littafin, malamai tawafa'u alaihi, malamai sun riga an daddala magana a kai. Lalle duk abin da Imam Malik kaji ya faɗa, to haka ya gani ana yi a Madina, haka addinin yake, sunna ne ya gani ana yi a Madina. Wa'annan kaga duka abubuwan yanzu cikin karatunmu ba mukan zo mu ce wannan hadisin da'ifi ba ne, ko ba haka ba ne? Yasa muke ta magana, banda Ahlus Sunna babu wanda zai zo ya ce maka wannan hadisi da'ifi ne, wannan sahihi ne, sai Ahlus Sunna. Babu ɗan bid'an da zai iya wannan, domin ɗan bid'a yana fara ce maka akwai hadisi sahihi, akwai hadisi da'ifi, to in ka kalli abin da ya gina bid'ar shi akai, sai ka tara hadisi maudu'i ne, ƙarya ne ma gaba ɗaya, kuma farki ne. Shi yasa kawai banda Ahlus Sunna ba wanda zai iya zuwa ya ce maka jama'a wannan hadisin sahihi ne kuma ga yadda za a yi aiki da shi. Dan ka san bayan ya inganta, to kuma sai salaf sun yi aiki da shi. Idan ya inganta, in salaf ba haka suka yi aiki da shi ba, to ka tsaya ka koya, ka tambayi salaf, ka tambayi fuqaha'u ya ake aiki da shi. In ba haka ba, to za ka halaka. Ahlus Sunna kaɗai suke wannan bayani. Duk wani ɗan bid'a ko ɗan shi'a da zai ɗauko maganan hadisi, wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, to gobe ake jira ya rusa ɗariƙar shi ko ya rusa bid'ar shi. Dan duk wata bid'a ta ginu ne akan ra'ayi. Shikenan kawai, kakka rage, kakka ƙara. Wannan hadisi malamai sun yi mai naƙadi bayan akan isnadi, kamar yadda na ambaci mutane uku a cikin isnadin. Akan matani kuma, Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka, wannan muka ce kuskure ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala bai da wani dolen shi. Mu muna da dolen mu, muna da dolen mu. Allah subhanahu wa ta'ala shine lamba farko, shine al'awwalu, dolen mu ne, dolen mu ne. Idan ya ce a yi, dole mu yi. In ya ce a bari, dole mu bari. Kuma idan aka zo aka ce maka don Allah akan abin da bai fi ƙarfinka ba, kuma ba cutarka za a yi ba, za ka sake ka ce to na bari don Allah. Ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama fa dolen mu ne. Annabi ya ce mu yi, dole mu yi. Annabi ya ce mu bari, dole mu bari.
Umar radiyallahu anhu ya ce na fi son menene, na fi son kaina fiye da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, sai ka fi so na. Na'am, yau sai na'am, ya ce ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa sai dai ransa. Sai annabi ya ce mai tukunna. Eh, sannan Umar ya ce to na fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har fiye da raina. To kaga annabi dolen mu ne. Banda wannan, iyayenka dolenka ne. Za ka yi abu mahaifinka ya ce ka bari, in dai ba Allah ne ya ce sai ka yi ba, to sai ka bari. Kuma fa Hausa na yi, amma 'yan Kaduna wallahi malam ba sa jin Hausa. Cewa na yi in ba Allah ne ya ce sai ka yi ba, domin da akwai abin da Allah ya ce ka yi, amma mahaifinka a daidai lokacin yana da wata buƙata da za ka bar wannan da an ce ka yi ɗin, amma ba an ce sai ka yi ba ne. Akwai tsakani an ce sai ka yi to wajibi kenan, an ce ka yi kuma yana iya zama ko wajibi ko kuma sunna ko mustahabbi. Ba mun karanta hadisin Juraiju ba, yana sallah uwar ta kira shi yake amsa kiran uwar, kuma sallan nafila ne, wanda in iyaye sun kira ka kana sallan nafila sallamewa za ka yi, saboda iyaye su ma nan wurin dolan ka ne. Ita kuma sallan nafila ce ba wajiba ba ce. Malamanmu dolanmu ne. Idan malamai suka ce mana ga yadda ake bautawa Allah, dole ne mu aje ra'ayinmu, mu aje son ranmu, mu bi karantar wanda malamanmu na sunna suka ɗora mu a kai. Mai ahalari ya ce mene? Wal yas'alul ulama'a wal yaqtadu bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Kenan a rayuwar nan da akwai kowa yana da dolen shi, amma Allah shi ne bai da dole. Don haka ba ka cewa ya Allah ka bani abu kaza don manzan Allah. A'a, shi Allah ba a ce ne ka ba da kaza don wane. A'a, shi Allah bai da dole. To shine wannan lafazin Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka. To as-sa'iluna laysa lahum haqqun 'ala Allah. Duk abin da Allah ya ba wanda ya roƙe shi, Allah ne ya so ya bayar bi fadlihi, da falalar shi, ba wai dan da akwai haƙƙi cikin mu akwai wanda ke bin Allah bashi? Babu. Allah ba mai bin shi bashi. Annabi ya ce fa inna Allah la mukriha lahu, babu wanda zai iya tilasta Allah. Da haka ba a cewa haƙƙin sa'ilina, domin su as-sa'iluna ba su da tilas akan Allah. Wannan ɓangaren matanin kenan. Abu na biyu, wa bi haƙƙi mamshaya haza, ina roƙon Allah da haƙƙin wannan tattakin da na yi. Wannan tattakin da kai, idan Allah ya baka lada fa falalar shi ce. Eh, domin har da ya baka dama ya baka lafiyan ka yi tattakin, ai wani yana so ya tattakin ba zai iya ba. Wani kuma da lafiyar da komai Allah bai shirye shi ba. To kai yanzu har Allah ya baka lafiya da kake gani kana da tilas akan Allah, wannan ba daidai ba ne. To kun gani, wannan shine kake jin malamai suna magana akan annaqadul khariji lil hadith wan naqadud dakhili lil hadith. Naƙadin hadisi ta ciki da ta waje. Ka duba isnadin shi, ka duba hadisin nan yayi muwafaka ko an samu shuzuzi ko nakara, ka duba wannan. Ka dawo cikin matanin hadisin shi ma ka duba ka gani za a iya samun shuzuzi a cikin shi da sabawa da makamantan haka. To wa'annan lafazan guda biyu kuskure ne. Fa inni lam akhruj asharan, to kaji har ma tutiya ne, wannan ba daidai ba ne. Yana cewa ya Allah ina roƙonka da haƙƙin masu roƙonka, ina roƙonka da haƙƙin tafiyan da na yi, domin ni ba na fito a shararanci ba ne. A baka isa ka faɗa wa Allah haka ba. Eh, Allah ba a mai tutiya. Wala bataran ko kuma dan takama, wala riya'an ko riya, wala sum'atan ko jiyar da wani. Wa kharajtu tiqa sakatika, na fito ne dan na kiyayi fushinka, wa ibtiga'a mardatika, da neman yardanka. Fa as'aluka an tu'idani minan nari, ina neman, ina roƙonka ka ainihin Bani kariya daga wuta, wa an taghfira li dhunubi, ka gafarta min zunubaina, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Aqbala Allahu alaihi biwajhihi wastaghfara lahu 70,000 malakin, cewa in ya faɗi haka Allah zai fuskance shi, mala'iku 70,000 su nema mai gafara. Rawahu Ibn Majah. Yawanci idan ka ga hadisi cikin kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, biyar ɗin nan ba su ruwaita ba, sai Ibnu Majah kaɗai ya ruwaita cikin shidan, kai mai question mark. Galibi za a ga da'ifi ne. قال المملي ويأتي باب فيما يقوله إذا خرج إلى المسجد إن شاء الله, cewa nan gaba zai zo. قال الهروي إذا قيل فعل فلان ذلك عشرا وبطرا ko fal ma'ana annahu lajja fil batar. Aka ce asharan wa bataran, to ya kai matuƙa wurin takama da ɗagawa. Wa qala al-Jawhari al ashar wal batar bi ma'ana wahid, duk dai ma'anan su ɗaya. Insha Allah za mu tsaya nan, sai mu tashi darasi na 43. Abinda muka karanta daidai, Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah gafarta mana. Muna ƙoƙarin mu samu yadda za mu ɗan yi birki ne. In sati mai zuwa muka ƙarasa wannan babin, insha Allahu muka yi babin da ke gaba, shi ma gajeren babi ne, to kaga mun samu inda za mu iya tsayawa. Kuma sai wani satin insha Allahu muna roƙon Chief Imam na wannan masallaci ya sa mana wata 'yar samina a masallacin nan da za a yi sati 2 kafin azumi, tunda yawanci ana rufe karatuttuka kafin azumi sati 2 haka. To muna fatan Chief Imam zai sa mana wata semina da za a yi akan hukunce-hukuncen azumin Ramadana. Imam da mu da sauran ɗalibai duka muna roƙon a sa mana wannan. Na'am, da muhimmancin ciyarwa. Na'am. Daga nan kuma Malam Abdullahi ya ce zai rufe da walima. Ni sako nake isarwa, in ba kai walima ba, Malam Abdullahi kun je, to in bai yi ba to sai a kawo ƙara na yi gwanjon motar shi. Na'am, wa alaikum. Kan tambaya ɗaya dan lokaci ya wuce. Na'am malam. Na'am. Na'am, tambaya ce mai kyau, yana da kyau saboda su lafuzza da akwai littafi musamman. Akwai littafi mujalladi ɗaya ya yi tudun wannan. Sunan littafin Mu'jamu Almanahi Al-Lafziyya. Littafi ne ya yi tudun wannan. Babban malami a ƙasar Saudi Arabia mai suna Dr. Bakar Abu Zaid. Allah ya ji kanshi. Babban malami ne, ya duk inda ka shine mai littafin nan na Hilyatu Talibul Ilmi, shine mai littafin At-Ta'alum. Ya rubuta littafai masu muhimmanci sosai. Duk inda ya rubutu za ga rubutun shi mai ƙarfi ne sosai, mai ƙarfi ne matuƙa gaya. Ya yi littafi, sun littafin Mu'jamu Almanahi Al-Lafziyya, ma'ana wani kaman dictionary ne na kalmomi da mutane suke faɗa yau da gobe, amma kuma a shari'a an hana. Don haka cikin tambayar da ya yi sai ya ce, zan iya cewa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yana da kyau in mutum zai roƙi Allah ya yi abin da Allah ya ce. Allah ya ce, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya fi mu sanin cewa Muhammadun Rasulullah, dan aya ce, Allah ne ya faɗa, amma bai ce Muhammadun Rasulullah fad'ullaha bihi, sai ya ce wallazina ma'ahu, sai ya ci gaba da kawo aya, amma bai ce Muhammadun Rasulullah fad'ullaha bihi ba. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya kiyaye, ya ƙoƙari ya tsaya inda Allah ya ce ya tsaya. Idan Allah za ka roƙa, dama ai yana cikin ladubba na roƙon Allah, kai wa annabi salati kafin ka roƙi Allah. Ba haka ba ne? To duk wannan kaga ya ishe mu. Za ka roƙi Allah ka karanta Fatiha, Fatihatul Kitabi malam, tafi kowace sura a Ƙur'ani. Kai wa annabi salati, masha Allah, sannan ka ce Allah ba ni kaza, to kuma sai ka ce dan darajar annabi.
Bayan ka yi Fatiha, ka yabi Allah, ka yi wa Annabi salati, to sai ka faɗi abin da kake so. So da yawa wani lokaci garin neman iyawa ne da nuna iya zance, to sai kuma daga nan mun je mun saki layi. In za a yi addu'a, ka yi wa Annabi, ka yabi Allah, ka yi wa Annabi salati, ka yi addu'a. Haza wassalam, addu'a ta yi. Ba kana son Annabi ba ne? To ka yi mai salati. Kaga unwanin kana son Annabi kenan. Kaga wannan in roƙon Allah ne. In kuma mutane za ka roƙa fa, in mutane za ka roƙa, wannan sai ka san abin da za ka yi ne ya ji daɗi domin ya baka abin da kake so. Amma shi ma ɗin ka saki layi. Eh, dai za ka faranta wa wani rai, kar ka je kai ƙarya ko kuma ka dinga bambaɗanci kana wa'yansu abin da ba su dace ba. Allah ya shirye mu. Ba wani abu ko? Na'am. Na'am, bari ba. Ina Usman ne?
Ba komai, ba komai, na yayi. Abin da ke cewa shine kalmomi ne kawai. Wato mutanen mu za su ɗau lokaci ba su fahimci waɗannan kalmomi ba, saboda gina mu da aka yi akai. Na ka samu hatta manyan malamai suna farawa cikin irin waɗannan abubuwa ɗin. Kaga maganan bijahi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wahalan gaske ka fahimtar da mutane cewa su daina roƙon Allah, ko kuma masu bara ka ce su daina roƙon Allah, su ce a ba su dan Annabi, don su suna ganin kaza da kaza. Amma yadda mutum zai gane in Allah ya yaye mishi yanar da ke cikin kwakwalwarsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daraja ko bai da shi? Waye ba shi daraja? Darajar ta waye? Ta Allah ce aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah me ya ce ka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? Cewa inna Allaha wa mala'ikatahu ko yusalluna 'alan nabi, ya ce me? Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Abinda Allah yake buƙata wurinka, duk wani abin da kake so ka yi, kai wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Amma kaga mutum zai tafi umra ko aikin haji, sai wani ya ce in ka je ka ce ina gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba yin haka? Shi dan Allah ka je, in ka je gaban ma'aiki ka ce mishi kaza da kaza da kaza. To wani abu ne wanda aka gina mana wanda yake tsananin son, har yasa sai muka zo muka fara yin guluwi a cikin wannan. Kaga komai da aka yi yanzu, ka ce mutum ya roƙi Allah, ka ce Allah dan darajar gajimaren nan ka mana ruwa. Me bambancin da ka ce Allah dan darajar Annabi ka mana kaza? Domin shi ruwan da gajimaren Allah ne ya mishi darajar, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ne ya mishi darajar. Kai babu komai naka a ciki, ba wani aiki da kai wanda zai nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da kaza. Ce mana in ana kiran sallah mu kwaikwayi mai kiran sallah, in an gama mu roƙa mishi mai shafa'a. To kaga akwai wani aiki da kai kenan, ka yi wani aiki ka roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shafa'a. To anan sai ka ce to ya Allah, dan wannan shafa'ar da na roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga ai aikin ka ne. Sai ka ce to Allah yi min kaza. Ya Allah, don salatin nan da nawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka mun kaza. Domin wannan aikin ka ne. Dole ne mu bambance, akwai aikin Allah maɗaukin sarki wanda baka bautawa Allah da aikin da Allah ya yi, amma za ka bauta Allah ne da aikin da kai ka yi, wanda kuma Allah ya ce kai masa, ba wai wanda kai ka ga dama ka ce kai ba. Shine bayanin da malam yake yi cewa ba dama ɗan bid'a ya zo ya dinga karanta maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce maka wannan hadisi ba mai kyau bane, wannan bai inganta ba. A'a, in ya zo zaka samu don duk abin da ya gina bid'a da kai, duk abin da ya gina abubuwan da yake kai akan abin da bai tabbata bane. To in ya ce in ya kore wa'ancan nashi duk sun tafi kenan. Saboda haka sai ta faɗa da mai kore wa'ancan din, sai ta faɗa da shi. To saboda haka wannan ne. Haka nan kuma idan zaka je a ce kar ka je ka yi roƙo a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi roƙo. Kuma su sun karanta hadisai ingantattu, ba a zuwa a roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ake roƙo? Allah maɗaukin sarki shi ake roƙo. To amma ƙwaƙwalwar mutane ba za ta ɗauki wannan ba. Ko da za ka ce mutum zai je aikin hajji, ka ce a'a, ai zuwa Madina ba wajibi ba ne, bai cikin aikin hajji. Ya ce ka gansu Wahabiyawa ba su ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a cikin aikin hajji an ce maka akwai zuwa Madina? Babu zuwa Madina. Wannan ziyara ce, wata aba ce, wata falala ce Allah maɗaukin sarki ya sa ka samu.
Inda babu aikin hajin, to da ba wani abin da za ka kai ka Madina kuma. To amma alhamdulillahi, da koyarwa irin wannan, waɗansu Allah zai ɗan yaye musu yanar da ke cikin ƙwaƙwalwarsu, su fahimci cewa ba na ƙasa ba tauye haƙƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ba, a'a, ɗaga darajar shi ne kawai. Duk abin da za ka yi in dai dan Annabi ne, to in salati shikenan an gama. Shi sa da shi ma aka ƙalubanci wayancan 'yan ƙato-ƙaton, tunda kun ce Ƙur'ani ne kuke amfani da shi, to ku kawo man ina salatin Annabi yake a cikin Ƙur'ani. Amma Ƙur'ani Allah ya ce a yi salatin, to kawo salatin. A ina za ka samu salatin? Allah da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu, kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wajibi ne in Allah ya maka umarni tilas ka bi umarni, sai dai in akwai abin da zai sarrafa wannan umarnin daga wajibi ya koma abin da yake ba wajibi ba, ya zama mustahabbi. To Allah ya ce ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to ya za ka yi salatin? Kawo wani lafazin salati a cikin Alƙur'ani, ba za a samu ba. To kaga nan ma daga nan sun faɗi. Saboda haka abin da za ka yi ta yi, ya kai bawan Allah, kai ta cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yawancin wanda suka kauce ɗin nan ya ka samu kawai ramuwar gayya ne, bari in nuna na wasuwa ne, tunda dai suka kuntata mu, ni ma zan kuntata musu. Za ka je ka gaya musu a can, ka je ka da Allah maɗaukin sarki. Ai ba a ramuwar gayya addini. Addini ba ka yi don cewa wani ya ɓata min, ni ma bari in ɓata mishi. Ba a yin haka. Duk wanda ya wannan ya san zai koma ga Allah maɗaukin sarki kuma zai sha azaba. Muna roƙon Allah ya datar da mu, Allah ya saka wa shi malam da alkhairi. Muna fata kuma insha Allah ta'ala za a sanar da ku a laccoci, jerin laccoci da za a ɗanyi bi iznillahi kafin watan azumi, bi iznillahi, a ɓangarori daban-daban. Shi malam ya yi magana kan ɓangare na azumi da sauran abubuwa. To za a yi magana ma hatta da azumin akwai ɓangaren kiwon lafiya, ya kamata a mana bayani a kai da sauransu. So insha Allah ta'ala za a yi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu ina malam. To malam, tunda muna da baki, bari mu samu addu'a daga wajen ɗaya daga cikin su, Dr. Mawiya. To ni dai na ce Dr. Mawiya wanda na kira shikenan.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله.
So idan aka kira sallah.